Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. A ci balbal kashi na uku. Cikin kaduwa ya ƙarasa gabanta ya zauna yana faɗin, "Subhanallah, me ya faru inna? So nake na ji kai ne ka turo matarka ta ci mutunci na?" Ta yi maganar tana mai ƙara sautin kukanta. Cikin gyaɗa kai ya ce, "Haba inna, ta ya zan turo ta a ci mutuncinki? Wallahi sam ban san hakan ba. Ki yi haƙuri, ki faɗa mini me ta zo ta miki." Ya ƙarasa maganar yana kallon Umma, idanunsa cike da tuhuma. Sun koyar da kanta ƙasa ta yi, zuciyarta na ci gaba da bugawa. Tana hararar Umma ta ce, "Ai ga ta a gabanka, sai ka tambaye ta." Umma ta ɗago kanta ta kalli baba tun kan yayi magana ta ce, "Kai haƙuri don Allah, wallahi ba zuwa ne don na mata rashin ɗa'a ba, kamar yadda ta zata ba." Kawai ta faɗa masa duk yadda suka yi da inna, ba ta ɓoye masa komai ba. "Wannan ba rashin ɗa'a ba ne kenan? A fakaice fa kike nuna min ban iya tarbiyya ba, na ɓata miki a." Cikin faɗa baba ya ce, "Da izinin wa kika zo kika yi wannan maganar? Ko kin faɗa min abin da zaki zo yi kenan?" "A'a, ka yi haƙuri, insha Allah ba zan sake yin wannan kuskuren ba. Ki yi haƙuri inna, don Allah." Ta ƙarasa maganar idanunta akan inna. Baba ya gyara zamansa cikin lallashi ya ce, "Ki haƙuri inna, insha Allah ba za ta sake yin wannan kuskuren ba. Har ta isa ta ce uwata ba ta iya tarbiyya ba, da ta ganna har ta zauna da ni." Cikin jin daɗi ta ce, "Yau ɗan albarka, kamar a gabanka, ai na faɗa mata hakan." Ya samu ya lallaɓa ta, sannan suka yi mata sallama. A hanya suna kan mashin yake yi wa Umma faɗa, "Da kin faɗa min abin da zai kai ki kenan, da ba zan bar ki ba. Komai inna tai uwa ce, ba zan yarda a raina min uwa ba, don haka ki kiyaye ni." Tana turo baki ta kalli gefen hanya ta ce, "Ka yi haƙuri, ba zan sake yin wannan kuskuren ba. Dama dan na ga aurenta za a yi, ina tsoron wannan sangartar tata kar ta janyo mata matsala nan gaba. Ki daina kawo mummunan tunani akan yarki. Ke dai koyaushe ki dinga yi mata addu'a da yi mata tunanin ƙwarai. Ke ma san da na auro ki, ai biki iya komai ba. Kusan matar yaya Sani, Allah ya ji kanta da rahama, ita ta tsaya tsayin daka ta koya miki komai, ita ma a hankali za ta iya komai." Ya ƙarasa maganar da zolaya. Ta yi murmushi kafin daga bisani ta ce, "Amin, ni dai ba za ka ce ban iya komai ba, dan na iya girki, wasu dai daga cikin girkin ne ta koya min." A'a fa, banda butulci. Ta yi dariya. "Shikenan yanzu Umma, haka zaki zuba idanu ba za ki komai ba? To mai na isa ne Maryam, tunda haka inna ta zaɓa mata, kawai mu zuba idanu. Ni dai ba zan sake yin wata magana ba akan Na'ima, dan ba zan yarda na samu matsala da mijina ba." Maryam ta ce, "Gaskiya ne, to zan je na ɗauko ta, ko da inna ba ta yarda ba." Umma ta harare ta, "Idan dai har da yawuna ne, to ban yarda ki je ba." Cikin damuwa ta ce, "Umma, ba fa cewa zan yi ke ce kika turo ni ba. Za su yarda cewa ba ni na turo ki ba ne? Maganar ba ta da wani amfani, kawai addu'a za mu yi mata. Duk wata fitina Allah ya kawar da ita. Amin Umma." Ta fuske akan hanya su uku, Rahama ta ce, "Gaskiya Na'ima, ki gode wa Allah. Allah ya baki miji mai son ki, gashi har za a yi auren ku. Mu ma Allah ya sa mu a danshin ku." Safiya ta dubi gefen Rahama tana faɗin, "Amin Rahama, ai ni ce zan yi wannan addu'ar. Ke ma ba kina da tsayayye ba? Irin son da Muzaffar yake miki gwanin burgewa, ni da tsayayyen ma na kasa samu. Kowa ya zo da irin manufar da yake zuwa da ita, babu ɗaya da ya zo da niyyar aure. Wallahi sosai abin yake damuna." Rama ta dafa kafaɗarta kafin ta ce, "Gaskiya ne, Muzaffar yana sona, amma soyayyar Aminu da irin kulawar da yake baiwa Na'ima ta musamman ce. Duk da hakan ki gode wa Ubangiji," cewar Safiya. "Haka ne gaskiya, to alhamdulillah." Na'ima tana murmushi ta ce, "Ke ma Safiya, insha Allah kamar gobe ne za ki ga kin samu mai son ki tsakani da Allah. Ke dai ki ci gaba da addu'a. Insha Allah, Allah ya karɓa mana. Amin." Daga gidan su Raliya sai kuma ina? Rahama ta yi tambayar tana kallon Na'ima. Na'ima ta ce, "Idan mun fito a daidaita za mu shiga, mu je mu yi wa mai ƙunshi magana ko? Hakan za a yi," cewar Safiya. Bayan biki. Tun bayan auren Na'ima za ta iya cewa ba ta taɓa samun rayuwa mafi daɗi daga cikin rayuwar da ta yi ba irin wannan rayuwar.
Ta 'yan kwanakin da ta yi tare da masoyinta a cikin inuwar aure. Koyaushe ƙawayenta suka kawo mata ziyara, takan faɗa musu su yi aure, farin ciki yana cikin aure, musamman idan ka samu mai son ka. Wata irin soyayya ce da tarairaya take samu daga mijinta. Tana jin tafi kowace mace sa'a a duniyar nan. Tana kwance a kan gado ta baje tana baccinta, ya shigo ɗakin hannunsa riƙe da carbi yana lazimi. Ƙarasawa ya gefen gadon ya zauna, ya kai hannunsa akan fuskarta yana shafa fuskar a hankali ya ce, "Sweet, har yanzu baccin ne bai isa ba?" A hankali ta buɗe idanunta ta ɗora a kan nasa. Tana yamutse fuska tare da miƙa ta tashi zaune, cikin muryar barci ta ce, "Har ka dawo daga masallacin?" "Eh, kin da yi sallah ko?" Tana gyaɗa kai ta ce, "A'a, baccin ne ya ci ƙarfina, bari na je na yi alwala." Ta sauka daga kan gadon ta fita zuwa ban ɗaki da yake tsakar gida. Ba tare da ta kula da sauyin da ya bayyana a fuskarsa ba. Yana zaune yana kallon ta har ta ƙarasa sallah. Bayan ta idar da sallar ya kira sunanta. "Na'ima, zo nan." Tashi ta ta dawo ta zauna kusa da shi a inda ta bar shi, ta ɗora kanta a kafaɗarsa. Ya sa hannunsa ya ɗago kanta suna fuskantar juna ya ce, "Me yasa duk lokacin da na tashe ki sallar asuba ba kya tashi ki yi ta cikin lokaci? Na ɗauka ko gajiyar biki ne, amma na ga abin ya yi yawa tsawon sati ɗaya har na shiga na biyu. Ai ya wuce gajiya." Tana turo baki ta ce, "Ba faƙin tashi nake ba, kawai dai bacci ne yake cin ƙarfina. Duk tsawon daren da kika kina bacci, lokacin sallah yayi ba za ki iya yaƙar baccin ba ki tashi ki yi sallah cikin lokacinta? Ba ki san duk wani alkhairi da arziki ba daga asuba ne zuwa ɓullowar alfijir ake saukarwa bawa ba? Taɓewa ta tabbata ga wanda aka yi sallar asuba yana kwance yana bacci, ko kuma ka yi sallah ka koma bacci ba tare da ka zauna ka yi azkar ɗin safe ba zuwa fitowar alfijir." A ranta ta ce, "Wannan ɗan iya yi ne, sai ka ce na ce masa ban sallar ba. Ka yi haƙuri, ba zan sake ba." Ya miƙe tsaye yana ƙoƙarin cire jallabiyar jikinsa ya ce, "Allah ya sa, don haka ki kiyaye, sam hakan ba daidai ba ne. Zan iya yin haƙuri da komai, amma ban da wasa da sallah." Tashi ta yi tana cire hijab ɗin jikinta ta ce, "An daina daga yau." Ya ƙarasa cire rigar ya zauna daga shi sai gajeren wando. Ya rungumo ta jikinsa yana manna mata kiss a goshi ya ce, "Yawa ko kefa, mu je mu yi wanka, fita zan yi da wuri." Janye jikinta ta yi daga jikinsa tana kallonsa cikin damuwa ta ce, "Fita kuma tun da safe?" "Eh, kin ga ya kamata na koma bakin aiki. Dama sati ɗaya suka bani, kuma gashi har na ƙara kwana 2 a kai. Ni gaskiya ban yarda ba. Ina laifi ko wata ɗaya?" Yana murmushi ya ce, "Idan har na yi wata ɗaya zaune, ai sai ki gaji da ni. Sannan kuma sai mun rasa abin kaiwa bakin salati. Daga nan kuma sai matsala ta fara cewa salamu alaikum. Ai kai ma ka san ba zan taɓa gajiya da ganin ka ba. Sannan rashin aikin yi ba zai taɓa kawo matsala a rayuwarmu ba. Ina sam kama daina kawo wannan zancen don Allah. Shikenan naji, mu je kar na makara." Ya yi maganar yana dariya marar sauti suka fita. Tun bayan fitarsa take zaune akan kujera ta buga uban tagumi tana tunani. Lallai Amina akwai neman rigima wallahi. Ta miƙe tsaye tana safa da marwa. Sallama da yaro ya kwalla ne ya sa ta dawo hayyacinta. Ta je ta ɗaga labulen ɗakin nata, yaro ne ta gani tsaye riƙe da ledoji guda biyu. Ƙarasa fitowa ta yi tana faɗin, "Ya aka yi ne?" "Malam Aminu ne ya ce a kawo miki." "Kawo," ta faɗa tana mai miƙa hannunta ta karɓa ta buɗe, cefane ne sai ɗaya ledar kifi ne da nama. Shi dai yaron tuni ya fita, ta ajiye ta riƙe ƙugu tabɗija. Wai da gaske yake? Ta tuna abin da ya faru kafin fitarsa. Suna tsaye ƙofar fita gidan, hannunta a cikin nasa ta shagwaɓe fuska kamar za ta yi kuka ta ce, "Mainur, kar ka tafi don Allah. Ba zan daɗe ba insha Allah. Muna tashi ba inda zan je sai wajen ki zan yada zango. Zan yi kewarka." Ya janyo ta jikinsa kafin ya ce, "Ni ma haka, ki kula min da kanki." Ta gyaɗa masa kai ba tare da ta iya cewa komai ba. A cikin ranta ba ta son fitar tasa. Ya manna mata kiss a labbanta sannan ya janye ta daga jikinsa ya sa kafa zai fita, ya juyo ya kalle ta ce, "Kin ga har zan fita na manta ban faɗa miki ba." "Me ya faru?" "Idan na fita zan aiko yaro da cefane, ki mana girki, zan zo da abokanai na insha Allah.
Ta fito da idanu don maganar ta zo mata a bazata. Girki kuma? Yana gyaɗa kai ya ce, eh, ya kamata a ce kin fara ai, a hutar da su mama. Amma ni fafa. Ya katse ta, kinga yanzu sauri nake, mu yi waya. Zan biya ta gida, zan turo miki kanwata Sayyada sai ta taya ki aikin. Bai jira jin amsar ta ba ya fice ya bar ta da tunani yadda za ta yi. Jiki a sanye ta koma ɗaki ta zauna. Bayan minti 15 ya kira ta a waya ya faɗa mata Sayyada ba ta nan, ta fita makaranta. Kwashe kayan ta yi ta kai kicin ta ajiye tana tunanin abin yi. Da sauri ta je ɗaki ta ɗauki waya ta kira Inna. Jim kaɗan Inna ta ɗaga kira. Shalele na, wato tun ba a je ko ina ba daɗi aure har kin fara mantawa da 'yar tsohuwa ko? Cikin shagwaba ta ce, a'a, ni ai ban isa ba rabin raina. Inna ba wannan ba ma, ni fa girki ya ce na yi kuma ban san ya zan yi ba. Kai shalele na, ko da ba kya yin girki ai kina ganin yadda nake yi ko? Tana turo baki kamar tana gaban Inna ta ce, bayan kin daɗe biki girkin ba? Inna ta ce, amma kafin na daina kina ganin yadda nake yi aiko. Zama ta kan kujera tana faɗin, yanzu dai rabin ran faɗa min ya zan yi, ko na kira Umma ta faɗa mini ko ta turo min Halima ta taya ni. Haliman yar yayin Na'ima ce. Da sauri Inna ta ce, kul a hirɗinki da kiran uwarki, so kike te mana dariya, dama abin da take jira ta ji kenan. Yanzu dai kina da kuɗi a wayarki? Eh to ba sosai ba gaskiya. Kashe na kira ki, jiya baffanki ya sa mini kuɗi, bari na kira sai na faɗa miki yadda zaki har mu gama. Cikin farin ciki ta ce, yauwa kakata, shi yasa nake mutuwar sanki, ba za ki taɓa bari na ji kunya ba. Inna ta yi murmushi tana mai jin daɗin maganar jikar tata. A hakan suka yi girki, ta ce ta yi wancan, ta ce ta yi wancan, har ta gama haɗa komai sannan suka yi sallama. Duk ta yi wani iri da ita, ta yi wa kicin ɗin kaca-kaca. Tana gama girkin ta haɗa komai ta ajiye a ɗakinsa, ta dawo ta kwanta a kan gado, ta kwanta da niyyar ta huta sannan ta yi azahar, sai dai bacci awon gaba da ita. Anya kuwa Rahama suna kike? Cikin mamaki ta kalle shi kafin ta ce, me yasa kake faɗan hakan Muzaffar? Na ma dai san faɗa kake, domin kana sane da irin son da nake maka, ya ma zarce wanda kake min. Kallon ta yana mai limshe idanunsa ya ce, eh a baki haka kike faɗa, amma a aikace san ba hakan bane. Me yasa kake faɗin hakan? Saboda da kina so na, da ba za ki dinga ɓata min rai ba. Ba zan dinga neman alfarma a wajenki ba kina kin yi. Yanzu ko kawo min ziyarar nan da kika yi, sai da na nuna miki ɓacin raina. Ta ɗan yi murmushi tana faɗin, to yanzu ba gashi nan na zo ba, kin zo amma sai da kika ɓata min rai ba, yanzu dai ba wannan ba, ka kunnen ki ji. Ya matso dab da ita cikin suna gogar juna, ta sunkuyar da kanta ƙasa ta ɗan matsa daga kusa da shi ya ɓata rai. Kin ga zaki fara ko? Wai me yasa kike so koyaushe ki dinga ɓata min rai? Cikin rawar murya ta ce, kai haƙuri, ina tsoro ne kar wani abu ya zo ya faru. To me idan wani abin ya faru? Ba dai ni ne zan aure ki ba? Muzaffar ya yi maganar yana ɗago fuskarta ya sa idanunsa cikin nata. Wani irin yartaji ƙasa ta da idanunta ya rungumo ta jikinsa yana hura mata iska a kunnenta. Wani irin yanayi da bata taɓa tsintar kanta a ciki ba ta ji, hakan sai ya haɗe mata da tsoron kan ransa ya ɓaci, ta kasa hana shi abin da yake yi. Kwantar da ita ya akan katifarsa, ya kwanto da rabin jikinsa akan nata, ya kai bakinsa daidai kunnenta cikin magana raɗa-raɗa da hura iska ya ce, ki saki jikin Rahama, ina matuƙar son ki, ba zan taɓa juya miki baya ba. Ki ɗauka tsananin son da nake miki ne ya janyo nake miki wannan. Kin ga har rana an saka mana, ba jimawa za mu yi aurenmu. Haka ya dinga kashe ta da daɗaɗɗen kalamai har ta sake jikin nata da shi. Sai dai duk yadda ya so ya kai ga shigarta ta ƙi yarda. Allah ya gani tana jin tsoro, hakan ya ƙyale ta ba da ransa ya so ba. Ya shigo ya samu tana bacci, ya yi murmushi yana faɗin, manya duk gajiyar aikin ne. Ya kai bakinsa ya sumbace ta goshi, ya miƙe ya fita, ya shigo da abokanansa zuwa ɗakinsa. Bayan minti 20 ya dawo ɗakin, fuskarsa babu yabo babu fallasa, har yanzu baccin take. Cire tufafin jikinsa ya zauna daga shi sai gajeren wando, ya fita ya zuba ruwa a bucket, ya shiga ban ɗaki ya wanka. Har ya shirya ga la'asar ta yi, babu alamun za ta tashi. Ya ƙarasa kusa da ita ya tashe ta yana faɗa, Na'ima, wani irin bacci ne haka? Ki tashi, yamma ta yi. Ta buɗe idanunta cikin magagin bacci ta ce, na ji.
Bakin ji ba, tashi zaki malama. Sai da ya tabbatar ta tashi ya sa ta gaba har tsakar gida tana gyara kallabinta. Ya ce, ki ɗibi ruwa ki yi wanka sai ki sallah. Allah ya sa dai kin yi azahar. Ta gyaɗa masa kai tana faɗin, a'a, kwanciya kawai ne na huta, bacci ya ɗauke ni. Ki saki jiki ki sallah, ki daina wasa da sallah. Yana gama faɗa ya sa kai ya fita zuwa masallacin unguwar. Ta yi tsaki ta surubo take ta ɗibi ruwa tana mita ya tashe ta daga bacci ya zo yana mata wani iyayi. Ya samu tana zaune akan kujera tana danna waya, ya zauna akan kujera yana fuskantar ta, ya kira sunanta, ta ɗago ta kalle shi, gabanta ne ya faɗi saboda tun da suke da shi har zuwa wannan gabar da suka yi aure ba ta taɓa ganin ɓacin rai a tare da shi irin yau ba. Na'ima, zan iya ɗaukar komai amma ban da wasa da sallah. Sallah ita ce kan gaba a cikin ibada da rayuwa gaba ɗaya. Idan har ka tsare sallah kan lokaci ka kuma yi ta daidai, takan katange bawa daga sabon Ubangiji. Wannan faɗar Annabi sallallahu alaihi wasallama ne, ba wai nawa ba. Don haka ki kiyaye. Ta ɗan ya matse fuska ta yi masa shiru, ya kafe ta da idanu. Kina fajina? Eh, na ji, zan kiyaye. Da dai ya fi miki. Sai maganar girki Na'ima. Abokai na fa na ce zan kawo mu ci abinci. Ki mana girki. Kika mana girki babu wani ɗanɗano ga ƙauri. Gaba ɗaya kin sa ni na ji kunya ina ta kame kame. Yanzu haka danna waya kike yi, biki tsaya kin yi abin kirki ba. Ni fa ba wani danna waya da na yi. Na yi iyakar ƙoƙarina. Da ka san wahalar da na yi wajen girkin nan, da godiya za ka yi min, ba wai ka zo kana min faɗa ba. Sakin baki yana kallon ta galala kafin daga bisani ya ce, a hakan ne kika yi ƙoƙari da har zan yi miki godiya? Anya ma kuwa kin ci abincin nan kin ji yadda yake? Ni ban ci ba. Ko ma ya yake, ni dai na san na yi ƙoƙari tunda ba taɓa yin girki na yi ba, yau ne na fara. Kina nufin biki iya ba kenan ko me? Kusan hakan. Ya ja numfashi ya fazar kafin ya ce, kina mace ki zauna biki iya girki ba? To me aka yi kenan? Ta masa shiru, tashi ya fita daga ɗakin ransa ɓace. Ta bi bayansa da harara tana faɗin, kai wannan mutumin ko masifaffe wallahi. Ta koma kan gado ta kwanta tana miƙa washi bayana, girki ko wahala. Washe gari ya hana Sayyada zuwa makaranta, ya ce ta zo ta kama wa Na'ima su yi girki. Ko da ta zo tana bacci, tashin ta tai ta buɗe idanunta tana ganin Sayyada ce, ta miƙe tana miƙa da doguwar hamma. Ta zuro kafafunta ƙasan gado tana faɗin, yaushe kika zo? Ta zauna kusa da Na'ima tana faɗin, shigowa ta kenan, ina kwana? Lafiya lau, ya su inna? Suna nan lafiya lau, sun ce a gaishe ki. Dama yaya ne ya ce ya zo na taya ki aiki. Ok. Ta ɗauki kallabi tana ɗaurawa ta ce, ga cefanen can a kicin, ki je ki ɗora. Jollof ya ce a masa, da daddare kuma tuwo. To anti, bayan kwana 2. To mai sauraro, saboda yanayi na lokacin nan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.